Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai bayan an sallame sallah kawu ya shigo fat ɗin kai tsaye yana faɗin, "Fatima ba lafiya kuma kika biyo hanya haka nan, ai da sun bar ki har ki ji sauƙi." Mama ta ce, "Ina ganin dai a hanya ta kamu da masassarar ƙila, dan ba za su bar ta ta taso haka ba. Ki shirya zan turo wani ku tafi asibiti." Da sauri na ɗago kai na ce, "Kawu, a bani magani kawai, na ji sauƙi." Murmushi ya yi. Mama ta ce, "Ka santa da tsoron asibiti. Ruwanki, ai ke kike wahala a jikinki ba wani ba." Ba mu dai je asibitin ba, ta sa min ruwa masu zafi ne wanka. Na sha tea mai zafi da magani sai na kwanta. Ko da su Amma suka shigo duba ni, duk na yi barci mai nauyi a lokacin, ban san shigowar su ɗakin mama. Washe gari na tashi jikin nawa da dama ya rage min ciwon da nake ji. Ina son faɗa wa mama abin da ya same ni, ina jin tsoron faɗa mata. Don ban san halin da za ta shiga ba idan ta ji, ya sa na ƙyale ta. Na bar maganar a cikina, ban faɗa wa ko Amma da take abokiyar hirata ba. Na ɗan daure na je fat ɗin Amma don na rage yawan tunanin da nake yi ɗin a raina. Muna falon duk da su Aisha sai hira suke yi, ban saka baki ba. Ga hira su Aisha ta ce, "Lalle wata tana kewar gida." Ɗan murmushi ne ban kula ta ba, sai Murja ta ce, "Wai baki san yadda muka matsu ki dawo ba ne hala?" Yi ne kamar ban ji ta ba sai da ta ɗan zungure ni. Amma ta ce, "Ƙyale ta, ai tana jin ki tunda ta dawo take da wannan muskilancin haka, ko kuma ciwon ne ya saka ta haka oho." Kamar daga sama na ga mutum ya yi sallama a falon Amma ɗin ya shigo, duk sai na tsargu dan ban san da zuwan shi ba, sai ganin sa ne yanzu ya shigo. Gaishe shi muka yi kamar baya son amsawa ya ɗan tsaya, hakan ya sa muka miƙe don barin falon mu bar shi da Amma. Hanyar fita na nufa, Amma ta ce, "Tafiya za ki kuma bayan baki daɗe da shigowa ba?" Na ce a shagwaɓe, "Amma zan je in kwanta ne, kaina na ji ya fara min ciwo yanzu." Na juya na fice ba tare da na jira in ji abin da za ta ce ba. Ka san gida akwai daɗi, tun jiya da ta dawo mun rasa gane kanta a gidan nan har yanzu. Iya kamar bai ji ta ba ta ce, "Sadauki, anya ko za ka iya riƙe wannan amana kuwa?" Ya ɗago kai ya ce, "Amma kina magana ne." Ta mai da kuwa da hannu tana faɗin, "Muskilin banza, ai kun yi daidai da ita. Dan yanzu ta gama mana muskilanci a wurin nan." Kawu ne zaune a falon shi tare da yaran shi a daren Juma'a, kallo ɗaya za ka yi kowansu ka gane halin tashin hankalin da suke ciki lokacin. Kowa ya kasa magana. Kowa ya kasa magana, baya son su fahimci dalilin kiran da mahaifin nasu ya musu, sai zufa ke ta ketowa kowannensu a lokacin. Umar ne ƙarfin halin yin magana a cikinsu ya ce, "To Daddy, don wannan ai kowanmu ya san da zancen nan a cikinmu. Da ma ka faɗa mana tun a can a waya. Da sai a turo wa mama da kuɗi a yi duk wani abin da ya kamata a yi." Cikin farin ciki kawu ya kalli ɗan nasa ya ce, "Allah ya yi muku albarka. Daman na san ba za ku taɓa ƙin kunyata ni a duniya ba." Gaban Habib ya faɗi da ke shirin faɗin, "Daddy, ni fa ban shirya ba," sai ya ji Umar ya ari bakinsu. Ya ba mahaifinsa amsa da faɗin sun amince. Yana saka musu albarka da godiya tare da yaba musu. Idan ran shi ya dubu ya ɓaci a lokacin, hakan ya sa ya kasa daurewa a ran shi, ya ɗago fuskar shi da ya gama nuna tashin hankali a ciki. Yana musu wani irin kallo. Kawu ya ce, "Yaya Habibu, ko baka shirya hakan ba ne kai a wurinka?" Ya ce cikin sunkuya da kai, "A'a Daddy, gani daidai baka sanar da mu zancen da wuri ba, sai yanzu muke ji." Alhaji ya ce, "Na isar muku ne ya sa hakan. Ya saka hakan, sannan kuma ɗaura aure a yanzu ba yana nufin tarewarsu ba ne ranar, sai nan da zuwa satin sama mai zuwa, kaga zuwa lokacin ai ka gama wani shirin da duk za ka yi." Umar da takaici ya gama cikawa babu halin nunawa ya ce, "Sai dai Daddy, ina gani ni ba zan kai wannan lokacin ba a ƙasar nan don ina da aikin da za mu yi a Hong Kong idan na koma." Alhaji ya ce, "Ai shikenan, tunda an ɗaura aure za ka iya tafiya da matarka. Dama shi ne wajibin aure, ai wannan ba wani matsala ba ne mai girma." Takaici da nadamar faɗin hakan ya rufe mai zuciya, ya ce a fili, "Shi kenan Daddy, yadda ka ce hakan za a yi." Sai Alhaji ya ce, "Sai dai ina ƙara roƙon wani alfarma a gurinku don Allah. Don gujewa rigimar uwarku kan hakan ina son ku rufe wannan maganar don Allah ba don ni ba. Sai an ɗaura za ta ji idan zai yiwu."
Kowansu tunani yake a ran shi ta yaya za su iya ɓoye wa mahaifiyarsu wannan maganar mai mahimmanci a gare su haka. Duk da sun san idan ta jima daga bayan ba a huta ba. Sun ɗan gama tattaunawar ya ce za su iya tafiya, Allah ya kai mu gobe. Bayan ya miƙa musu kaya a cikin ledoji ɗinkakku da za su saka a ranar. Haka suka miƙe suka fice daga falon, jikin kowansu babu ƙarfi sai tarin baƙin ciki da takaici da ke cin ransu lokacin. Har sun tafi hanyar faɗin mahaifiyarsu, Umar ya dakatar da su yana faɗin, ina son ku sani yi wa mahaifinmu biyayya ya zama wajibi a gare mu. Muddin muna son haske a rayuwarmu, ya kamata kowanmu ya bi umarnin mahaifin namu don mu gama lafiya da shi kamar yadda yake so, har ya nuna mana jin daɗin shi a fili hakan ya yarda da mu. Don haka zuwa gurin mama a wannan lokacin yana nufin rushe farin cikin mahaifinmu ne, don babu yadda za a yi mu shiga wurin mama yanzu ba ta fahimci komai ba gare mu. Don haka ina shawartar ku da ku daure mu ƙyale mama har sai komai ya kammala kamar yadda Daddy ke so da mu. Daga baya ko ma me zai faru sai ya faru. Mun dai nuna ma daddyn mu mu masu biyayya ne a gare shi. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke da tun fara magana ya kasa furta komai, sai lokacin ya ce, ni ma hakan nake gani, dan ba komai yasa zan haƙura da hakan da Daddy ke so ba sai don goben mu, don mu ma za mu so yaran mu su yi mana biyayya a gare mu wata rana, dan tarihi yakan maimaita kanshi akan mutum. Kai ka yi tunani Aliyu, abin da na daɗe ina faman tunani kenan a raina. Yasa nake nuna yarda na babu gardama ga mahaifinmu don mu rabu lafiya da shi. Ya dafa kafaɗar Habib da ke cika yana batsewa tsaye gefe ɗaya, hannayen shi ɗaya cikin aljihun wandon shi. Ya ce, "Be cool bros, komai zai zama sauƙi da yardar Allah." Kai kawai Habib ya iya kaɗa mai, ya juya zuwa hanyar fita gidan hankali a tashe. Daga haka suka yi sallama kowansu ya bar gidan. Hajiya Jummai ta aje musu abinci tana jiran shigowarsu har 10 na dare bata ga shigowarsu ba. Yasa ta kira layin Aliyu don shi ke da sauƙin samu a cikinsu, sai dai wayar tasa a kashe take. Hakan yasa ta gwada na Habib shi ma hakan. Ta tunanin kiran Umar, sai dai ta san tun da ya kai wannan lokacin bai shigo ba, ta san ba zai shigo ɗin ba ne, don bai kai ƙarfe 9 ma, bai ya kaiwa ƙarfe 9 ma a gidan shi. Haka ta yi ta gwada layukan nasu baya shiga, dole ta haƙura don rashin samun su ɗin. Ta kwanta da tunanin ina suka shiga haka ba su faɗa mata ba, don ta san komai under control ɗinta suke yin shi. Ba za su iya yin wani abu kai tsaye ba idan suna garin, kai ko ma ba sa garin hakan kamar ya zama musu jiki, sai sun sanar da ita. Dan dama-dama Umar ma da ya fara girma ya fara yadda wannan aƙidar tasu na 'yan ɗakin nata. Don haka ne wannan damuwar nata a ranar yayi yawa. Rashin jin yaran nata ko washe gari haka ta ajiye abinci. Ba wanda ya shigo daga cikinsu. Dan dama-dama Aliyu ya ɗan leƙo a gurguje ɗaukan abu Salma ta gan shi. Ya ce ta ce yana zuwa, suna wani aiki ne. Ya sa bai samu lokacin shigowa ba. Ta je ta faɗa wa uwar tasu, kafin ta fito ya fita ya bar gidan, bata samu ganin shi ba ya wuce da saurin shi. Ƙarfe 2 daidai a masallacin da ke unguwar an tashi daga sallar Juma'a aka sanar da ɗaurin aure, wanda ranar mafi yawan baƙi ne suka halarci masallacin. Daga cikin har da su Baffa da suka zo daga Misau a ciki, da sauran abokan Daddy da suka samu labari a ƙurarren lokaci, wanda hakan ya ba mutane mamaki da dama. Hajiya Jummai da bata san abin da ake ba tana can tana sheƙa barcinta a ɗakinta. Ta saka wayarta a silent don tana son ta huta, hakan ya sa kira da yawa na masu son cin ta tara ya ta shigo mata bata sani ba. Hajiya Maryam da ta tsinci labarin daga sama shigar ta uku wurinta tana samun tana barci. Ga tsegumin hakan yana cinta, dole ta haƙura har ta tashi sannan ta ji ƙwaƙwaf. Sai bayan an ci an siɗe kenan ƙannenta da suka zo a fusace don jin yaya harkar ya faru ba su da labari su bayan ko jiya da yamma suna tare da ita bata faɗa musu ba. Ta dai yi musu ƙorafin ta kira yara ba tare da ya sanar da ita za su zo. Ta yi musu ƙorafin dai ya kira yara ba tare da ya sanar da ita za su zo ba, bata kuma san dalilin shi na yin hakan ba. Ya ƙyale yaran cikin damuwa. Cikin barci ta ji bugun ƙofa, tashin hankali ta farka a razana tana kallon ƙofar tare da faɗin, wai waye ne don Allah ke damuna? Turo ƙofa suka shigo, kallon yanayin fuskar su kawai ya nuna ba lafiya ba, a ruɗe take tambayar su lafiya ta gansu haka hankali tashe. Kallon juna suka yi tare da samun wuri suka zauna, ba wanda ya iya magana a cikinsu. Ƙara tambayar ta maimaita musu, me ke faruwa ne wai na ganku haka kamar a ruɗe? Anti, Alhaji ya yi miki bayani ko? A rikice ta ce, wani Alhajin? Bayani akan me kuma?
Dan Allah ku faɗa min abin da ke faruwa, kun bar ni a duhu. Ƙara kallon juna suka yi, sai babba daga cikin ta ce, bai maki bayani kan auren yaran nan da aka ɗaura yau ba bayan sallar Juma'a, har da na Salma a ciki? A ruɗe take faɗi tana nuna kanta tana faɗin, yarana har da Salma, wace Salma wai kuke magana ne? Salma dai, Salma dai taki da su Babawo, yau an ɗaura musu aure yanzun nan ma har gida ya fara cika da jama'a. Ta sake nuna kanta tana faɗin, ni Amina, ni ɗin nan Alhaji zai wa sharri a idan. Bata iya ƙarasawa ba sai ta faɗi sai ta sume. Ihu suka saka suna kiran sunanta, ina ba ta ji, ta yi suman gaskiya a lokacin don bata san wanda ke kanta ba. Hajiya Maryam da ke jiran ta ji kwakwaf sai ganin ‘yan uwanta ta maza suna shigowa wurinta. Da kwandunan goro da minti da su cingom. Tana kallon su da mamaki ta ƙaraso falon tana faɗin, yaya ku ne tafi ashe? Ai wannan kwandunan ba a nan za a kawo su ba. Dan na can shiyar Hajiya ce kayan. Yayansu babba ya ce, wannan na nan ɓangaren ne. Dan kayan ɗaurin auren Ikilima ne da sadakinta. Yanzu aka bamu don karramawa mu shigo miki da sunan. Ikilima kuma yaya? Ta tambaya da sauri cikin tsire su da ido tana kallon su, i yanzu aka ɗaura musu aure har da ita a ciki ai. Yau da safen nan ya je ya faɗa mana, mu ma haka muka ji zancen daga sama wallahi. Shi yasa ba mu tsaya neman ki ba. Dan ba lokaci kamar yadda ya mana bayani ɗin. Ni Alhaji zai wa haka? Ya tozarta ni a idon duniya? Mai na aje yanzu na auren Ikilima, har nawa Ikilima take ne wai da zai ɗaura mata aure ban sani ba? Sai kuma ta fashe da kuka mai ban tausayi a lokaci guda suka shiga bata haƙuri a gurin. Sallah na idar na ji ina buƙatar kwanciya a ƙasan don yanayin jikina da ke mun ciwo a lokacin. Ya sa na ɗan kwanta in huta. Na soma barci na ji murya kamar na baffana suna gaisawa da mamu. Zumbur na miƙe zaune ina ƙoƙarin tashi. Na ji mamu na faɗin, yaya, ashe kun iso ko? Ya ce i Maimuna, mun shigo a makare ya sa muka wuce wurin ɗaurin auren baki ɗaya. Don mota ya ɗan bamu matsala a hanya ne. An ɗaura yanzu alhamdulillah, Alhaji ya yi ƙoƙari har yara 10 maza 5 mata 5 sai addu'a ake masa a gurin taron. Tsaye nake na kasa ƙarasowa gurin don jin maganar da suke yi, sai dai gabana ya fara faɗuwa. Ganin har da baban Atika a cikin falon da sauran fuskokin da ban iya shaidawa ba a lokacin. Baffa yana faɗin banda abin da zan ce wa Alhaji sai godiya, don har sirikin namu an kira shi mun gaisa yanzu. Yaron kirki kamili mai mutunci. Baban su Atika yake faɗin haka. Huci nake yi wanda ban san daga inda yake zuwa min ba kafin na fara kuka. Na kai ƙasa a wurin jin faɗuwa ta janyo hankalinsa a inda nake suna faɗin subhanallahi ku kama ta. Da sauri mamu ta isa gurin da mama Suwaiba da ban san zuwan ta gidan ba. Suna faɗin yaya haka kuma. Wani irin miƙa ne na saki ihu mai ƙarfi da ya gigita kowa a falon. Take gurin ya ruɗe. Baffa ya ce subhanallahi, wannan matsalar ya taso kenan. Ya taso kenan na yarinyar nan, wai dama haka abubuwan nan suke damun Fatima ne yanzu? Wasu abubuwan kuma yaya? Mamu da ta gigice take tambaya tare da faɗin bata da matsalar komai. Dama yau dai ne ta fara ganin hakan a gare ta ai. Wannan matsalar ko a Misau ya taso mata haka aka sha fama da ita ranar har dare ana abu ɗaya da yarinyar nan a gurin. Mamu ta ce to wallahi bata taɓa yin haka a nan ba gaskiya tunda ta zo garin nan sai yau ɗin nan na fara ganin hakan a gare ta. Murɗe na ake ana wani irin lanƙwasa ni da juya ni guri ɗaya sai mai kallo na ya ɗauka ba zan iya more jikina ba kuma a rayuwa. Fita dai da sauri zuwa fat ɗin Amma suna zazzaune ana mayar da yadda abubuwa suka tafi. Kamar yadda kawo da ‘yan uwanshi suka tsara komai. Sai ganin mamu suka yi hankali tashe suka yi tana faɗin gwaggo ki zo ki duba Sayyada halin da take ciki. Gaba ɗaya su mama Adiya suka miƙe suna tambaya ta kasa faɗa musu komai tai dan hankalinta da ke tashe a lokacin. Suna shiga falon mamu kowa ya tsaya da mamaki yana kallon ikon Allah abin da ke faruwa a falon. Lokacin Salati Amma ta fara tana tafa hannayenta cikin mamaki take faɗin ‘yar nan dama tana tare da mutanen nan ne haka ba a sani ba sai yau ranar aurenta suka taka haka a kanta. Kowa na tsaye na kallon ikon Allah. Shigowar kawu Sani ya ce kawu Balarabe ya kai su Baffa masauki su ci abinci kafin su juya. Waya ya ɗauko ya kiran wani layi bai fi mintuna ba wani mutum ya shigo sanye da jallabiya fara a jikin shi.
Tun da ya tunkaro inda nake wa'innan abubuwan ya ƙura min ido, har lokacin da ya tsuguna daidai inda nake ɗin kwance ce, "Assalamu alaikum." Idan musulmi ne su amsa mun mu yi magana. Sai shiru ba magana. Kusan biyu suka zagayo suna nasu sallan, sai can aka yi malam ɗin sallama kamar ba muryata ba. Ya amsa tare da faɗi, "Me ke tafe da ku? Me zai sa ku zo mata yau ranar farin ciki a gare ta? Kuma zumunci ya kawo yaranmu wurinta don su nuna mata farin ciki." Ya ce, "Amma ai ba haka ya kamata ku nuna farin cikin ku ba gare ta ko?" Ya ce, "Ka san yaran zamani ba jin magana suke yi ba, sai dai ni ma na zo ne don in faɗakar da ku akan wannan baiwar Allah." Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.